Wani zan gaya mana eriyoyi ne guda huɗu na yadda Allah Ta'ala ya ware duk wannan matsalar da wato muka tattauna. Da farko dai, an gina addinin Allah akan abu uku. Yuridullahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah Ta'ala ya gama da mu, ya ce ni fa wannan addinin ban saukar da shi don in matsa muku ba ko in takura muku ba. Yuridullahu bikum al-yusra, Allah yana nufin sauƙi a gare ku. Wala yuridu bikum al-usra. Al-usr wal yusr kishiyoyin juna ne, kunci da sauƙi. Inna ma al-usri yusra. Allah ya ce ban yi nufin in matsa muku ba a cikin addinin da na saukan muku. Shi yasa an ka ɗauki rukunan musulunci guda biyar, abin zai baka mamaki. A cikin rukunan nan guda biyar, Allah ya nawwa'anta ibadar da za a yi zuwa kashi biyar. Akwai abin da ake kira ibada qalbiyya, akwai ibada ƙauliya, akwai ibada badaniya, akwai ibada maliya, akwai ibada murakkaba min almali wal badan. Rukunan musulunci biyar ne, amma na farko ibada ce kalbiya, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Aikin zuciya ne da kuma aikin gabbai da kuma furtawa da baki, so ba shi da nauyi, kuma shine rukunin farko. Rukuni na biyu, sallah. Muna da awa 24 a kullum, minti 1440, amma sallah in muka haɗa ta gaba ɗaya ba ta cinye mana minti 40 ɗin kai. A zahar, la'asar, magariba, isha, asuba, raka'a 17 ɗin nan ba wacce take ci mana minti 15. To kuma ita ce rukuni na biyu da tafi komai muhimmanci, amma ba ta cin lokaci a kullum cikin awa 24. In ka auna lokutan da kake azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, in an daɗe liman ya minti 10. To minti 10 sau biyar, kaga minti 50. A cikin minti 1440, 60 sau 24, za ka ga cewa ba ci maka ko da ɗaya bisa nawa za mu ce? Bisa nawa? Bisa 20 ko da huɗu. Kaga ba cinye maka lokaci da yawa ba a lokacin sallah. To fa ita ce rukunin. Sannan na uku shine azumi. Azumin na a cikin kwana 365 da ake da shi a shekara, azumi yana ɗaukan kwana 30 ne ko 29, kusan bai kai ma 10% ba. Azumin nan duk da ake magana bai wuce 10% ba, domin a kwana 369 an kai kwana 30, ai kaga bai kai 10% ba. Shi yasa ma aka ce maka kai azumi shida a cikin watan Sha'abana, a cikin watan Shawwal, domin ka samu man sama Ramadana wa atba'ahu sittan min Shawwal fa ka'annama sama dahra kullah. Wanda ya azumin Ramadana sannan ya yi ƙwaya shida kacal a cikin watan Sha'abana, to in an haɗa ya zama 36 sau 10. 36 sau 10 nawa kenan? To kaga za ka samu ladan kaya azumin shekarar gaba ɗaya. Don wata falala ta Allah, duk wata ibada da aka yi mai kyau ƙwaya ɗaya, sau 10 Allah yake mai da ita. So in kai azumin Ramadana ɗaya, kana da ladan wata 10. In kai azumi wata 6, kana da wata 2. Kaga an haɗa wata 2 da wata 10, ka samu ladan cikakkiyar shekara, saboda kayi Ramadana, kayi sittan Shawwala. Kun ga ashe a nan ma babu takura a azumin. Sannan mu zo zakka. Zakka dama ita daga ajihu take fitowa, saboda haka kuɗi ne, ita ce ibada maliya ɗin. A zakka da sadaka, miliyan 100 sai a fitar da 2,500,000, miliyan 1000 sai a fitar da miliyan 25. In ka fitar da miliyan 25 a cikin miliyan 1000, sai ka ga cewa ko da mutum 25 ka raba wa miliyan ɗaya, ko ka raba mutum 50 500,000 500, ko ka raba wa mutum 100 250,000 50, kaga ai nan ka rage musu zafin talauci da kuma jin haushin kana da kuɗi su ba su da shi. To saboda haka abu na ƙarshe shine haji. Haji, wani sai gama rayuwarsa a musulunci ma bai je hajin ba, saboda shi murakkab ne min al wal badan, sai da kuɗi sai da lafiya. So wani sai ga yana da lafiya ba shi da kuɗi, wani yana da kuɗi ba shi da lafiya. Aka ce mai lafiyar da ba shi da kuɗi an ɗauke masa, mai kuɗin da ba shi da lafiya sai ya wakilta wani ya masa. To wannan fa su ne rukunan. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Sannan na biyu, Allah Ta'ala ce yuridullahu an yukhaffifa ankum wa khuliqal insanu da'ifa. Allah yana so ya sauƙaƙa muku saboda ɗan adam yana da rauni. Daga duban yanayin jikin da likitoci da professor suka nuna mana, ya nuna mana ɗan adam yana da rauni.
Yana buƙatar sauƙi, yana buƙatar taimaka, yana buƙatar a lura da lafiyarsa, a lura da yanayinsa da sauran ɓangarori daban-daban. To Allah ya ce ina nufin sauƙaƙa muku. Sannan na uku ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, ban sa muku kunci a cikin addini ba. Ma'ana duk abin da ba zai yiwu ba, to sai a musanya shi da wani abu. Misali, in za a yi sallah, da me ake farawa? Alwala. Alwalan nan sai aka ce idan ruwan yana da sanyi zai sa maka ciwo, ko kuma kana da ciwon, amfani da ruwan zai kawo ciwon ya ƙaru, ko kuma zai kawo jinkirin warkewar ciwon, ga ruwan ga komai, sai malamai suka ce ka yi taimama, saboda ba a son ciwon ka ya ƙaru, ba a son ya faru, ko ba a son ya ɗau lokaci bai warke ba. To da waɗannan abubuwa guda uku aka ce shikenan, ka bar amfani da ruwan ka koma ka yi taimama. Sallah da ake yi a tsaye, mai Akhdari ya gaya mana sakan faɗo a hali bakwai. Sallah takan wayi gari ta faɗo hali nawa? Hali bakwai. Ya ce ana yin sallah a tsaye, amma ba da lafiya sai a jingina, in ba da lafiya sai a zauna, in ba da lafiya sai a jingina, in ba da lafiya sai a yi ta a kwance. Ita ce rukunin musulunci, amma ana yin ta har daga kwance. To haka nan azumi da aka zo kansa, sai da aka ware mutum 12 aka ce duk ba za su yi azumi ba, wanda da su ne ake auna duk wani sabon abu in ya taso. Waɗancan 12 na farko da malamai suka lissafa, da su ake aunawa. Suka ce akwai wanda ba zai azumi ba kwata-kwata. To me zai yi? Suka ce ya ciyar da talaka plate ɗaya a bakacin azuminsa, saboda ciwonsa ko larurarsa ko rashin lafiyarsa ya nuna ba zai azumi ba kwata-kwata. To wa zai tabbatar da kana da ciwon ko baka da lafiyar? Likita ne. Da yawa mutum ya zo zai wata fatawa, sai mu ce je kan likita tukuna, sai ce a kara makalla, ai kawai ina ga ai mun bayani. To a maka bayanin abin da mutum bai sani ba? Ai an ce abu uku in ka kiyaye su a duniya zaka gama lafiya. Ban sani ba, ba fanni na ba ne, babu ruwana. Wala ka riƙe abu uku nan ka huta. Ban sani ba, kakka wahalar da kanka. Ba fanni na ba ne, tambayi wanda ya san abin. Sannan babu ruwana, saboda bai shafe ni ba. Mutum ya saka abubuwan nan guda uku a rayuwarsa zai samu sauƙi. In aka tambaye ka abin da baka sani ba, kaka ce ka sani. In ba fannin ka ba ne, ka tura mutum zuwa ga masanin fannin. Kowane fanni akwai waɗanda Allah ya sa suka san wannan fannin. To bai kamata ka yi fatawa akan komai ba. Dole wata fatawar an gina ta ne akan sai ya shafi jikin mutum ko lafiyarsa. To ba za ka ce masa yi ko kakka yi ba, ko je ka yi, ko za ka mutu aljanna za ka tafi ba. Dole ka tsaya tukunna ya samo fatawa daga wanda ya san abin da yake damunsa. To da haka waɗannan 12n zan lissafa mana su, su zama su ne ma'auni gaba da abubuwan da ka iya taso mutum a kan kansa ko kuma a fanninsa na amsa ma masu marasa lafiya in suka zo gurinsa. Abu na farko shine, wato Allah ta'ala ya ware matsala a kalma biyu, ce yuridu faman kana minkum maridan aw ala safarin, sai ce fa'iddatun min ayyamin ukhar. Wanda ba shi da lafiya, maridan, almardu nau'i ne daban-daban, kala ne daban-daban, fanni ne daban-daban, kuma yanayi ne daban-daban. Akwai abin da kai ka sani, akwai abin da sai dai a sanar da kai. Kana da ciwon amma baka sani ba, kuma kana da ciwon watakila ƙaruwa yake, watakila wani abin da za ka yi ƙara ciwon zai, ko kuma haifar da ciwon zai, ko kuma jinkirin warkewa ciwon zai kawo a jikinka. To da haka da Allah ya ce in baka da lafiya, to kaga harkar lafiya ita ce ta fara shigowa a cikin uzurin da Allah ta'ala ya bawa mutum kada ya azumi. Faman kana minkum maridan au ala safarin, wanda ya tsinci kansa a halin rashin lafiya. Kun ga Allah bai ce nau'i kaza ko nau'i kaza ko nau'i kaza ba. Me ake nufi da rashin lafiya a nan? Malamai suka ce rashin lafiya kashi uku ne. Akwai sassauƙa, wanda kowa ma yana da shi, ba zai hana ka harkokin rayuwarka da neman abinci da sutura, ba zai hana ka azumin ba ma. Akwai matsakaici, wanda yin azumin ƙara shi zai ko rage shi zai ko haɓaka shi zai ko jinkirin warkewarsa zai yi. Akwai kuma wanda ya riga yi nisan da kai kanka ka san ba ma za ka iya azumin ba. To koma wani irin ciwo ne, Allah ta'ala ya baka uzuri. Sannan ya ce in kana halin tafiya, tafiyan nan komai sauƙinta, ko a jirgin sama ko a jirgin ruwa ko a jirgin ƙasa ko ma da iska za ka tashi, in dai ka samu kanka a halin tafiya, to Allah ta'ala ya wa ko baka uzuri. To waɗannan 12, huɗu daga ciki mata ne. Da haka mata gurin ku zan zo, sai ku haddace wannan, in zan zo ƙarshe zan yi tambaya. Na ɗaya, mai shayarwa. Na biyu, Mai ciki. Na uku, mai jinin al'ada. Na huɗu, mai jinin haihuwa. Waɗannan huɗu, biyu na farko an ɗauke musu azumi saboda su samu sauƙin gudanar da ciki, ɗaya kuma ta samu sauƙin gudanar da shayar da ɗanta. Wannan bata haihu ba, cikin yana ba ta wahala, yana hana ta azumi, sai aka ce ta sauke azumin domin ta reni cikinta. Wannan kuma shayarwa take, watakila ɗan baya samun isasshen nono daga mahaifiyarsa, don haka sai aka ce ta sauke azumin don ta ji daɗin shayar da ɗanta. Kun ga anan tausayi ne daga Allah, ya tausaya ma yaron, ya tausaya wa mai jegon. Mai jegon da ba ta samun cikakken nonon da za ta shayar da ɗanta, ko kuma likita ya ba ta shawara cewa ba za ki iya haɗa shayarwa da yin azumi ba, sai ki shayar da yaron ki bar azumin, duk da rukunin musulunci ne, amma Allah yana tausayin ki, yana tausayin ɗan cikinki, yana tausayin ɗan da kike shayarwa. Wannan kuma ciki ne ya fara laulayi, ya zama ba zai haɗu da azumi ba, ko kuma ya yi nisa cikin, ya zama ba za ta iya jure waɗannan awanni ba tare da ta ci ko ta sha ko ta sha magani ba. To kaga wannan shi ma malamai suka sa ta cikin waɗanda aka ma sauƙi. Wannan kuma kai tsaye dama jinin al'ada take yi, a wannan jinin al'ada ya hana yin azumi, komai lafiyarta, inda akwai jinin al'ada yana zuba, ba za ta yi azumi ba. Ko da ku a ce tana tsakar azumin ne, saura minti 1 a sha ruwa jinin ya zo, azumin wannan ya kare. Haka nan kuma wacce ta haihu, ita ma jinin biki bai tsaya ba, a lokacin jinin bikin an sauke mata azumi. Waɗannan su ne guda huɗu daga cikin 12 nan. Sai na biyar da na shida shine yarinta da kuma hauka. Shi yaro saboda ƙarfinsa bai kawo ba, shi kuma mahaukaci saboda ba shi da hankali, bai san yaushe za a fara ba, bai san yaushe za a sauke ba, saboda ba da cikakken hankali, da haka an sauke masa azumi. Shi kuma yaro saboda bai kai lokacin da zai fara ba. Ita kanta sallah ca aka yi mutum ya fara ta daga shekara 7, a fara koya masa, ba don ta zama wajibi a kansa ba, sai don gabansa su saba da yin sallah. Kada ka bari sai ya gandame ka zo ka ce ya sallah, ya ce shi bai san me ya sallah ba. To da haka kamar horo ne da koyarwa, a saba wa yaro da zuwa masallaci. Kuma akwai kuskure da yawa da muke a nan, sai ga mutum ya karkaɗe da dumarsa shi kadai ya taho masallaci, ya bar ɗansa yana bacci. To lokacin da za ta zama wajibi a kansa, in ka ce zo mu je, sai ka ga yana gardama. Daga nan sai ka ga in ba Allah ya taimake ka ba, ka haifi mara sallah. To da haka a dinga tahowa da su, ana koya musu sallah, ana shigowa da su masallaci. Wannan shine zai sa gabansa su saba. To da haka an ɗauke ma yaro saboda yarinta, an ɗauke wa mahaukaci saboda rashin hankali. Da haka waɗannan su ba ramuwa a kansu. Duk da kaga mahaukaci, ba shi abinci; duk da kaga yaro, ba shi abinci. Waɗannan ba azumi a kansu kuma babu ramuwa a kansu. Amma waɗancan hudun na farko, da mai jinin al'ada da mai jinin haihuwa, su waɗannan suka sha azumi, in suka warke suka samu lafiya za su rama. Amma mai shayarwa da mai ciki an mata fatoyi guda biyar. Wasu cikin malamai suka ce za su rama azumin kadai ba tare da sun ciyar ba. Wasu suka ce ciyarwa za su ba tare da sun rama azumin ba. Wasu suka ce ba za su ciyar ba, ba za su rama azumin ba. Wasu suka ce za su ciyar, za su rama azumin. Wasu suka ce ɗaya za ta ciyar, ɗaya kuma za ta rama azumin. To wannan duk akwai adilla, kowa ya kafa hujja da dalilinsa. Amma fatawar da majalisar malamai ta duniya ta ɗauka, wanda ake wa mata da suka samu kansu a halin shayarwa ko a halin ciki yayi nauyi ba za ta yi azumi ba, ko shayarwa ba za ta samu damar yin azumi ba, to wannan fatawa ɗayan biyu ake bata: ko ta yi azumin kaɗai ba tare da ciyarwa ba, ko kuma ta ciyarwa kaɗai ba tare da rama azumin ba. Wato in ta ɗaya ba za ta yi ɗaya ba, in ta ciyar ba za ta yi azumin ba, ko in ta yi azumin ba za ta ciyar ba. Saboda haka sai ta ɗauki a cikin biyun nan wanda ya fi mata sauƙi. Ta yawa ka ce ai ciyarwa ya fi sauƙi ga wani ba, ai wani abin da zai ciyar da wani ƙara shi ya ce azumin. Wannan shine mun samu guda nawa? Mun samu guda shida. Sai na bakwai da na takwas, matafiyi da mara lafiya. An ce mara lafiya abu ne faffaɗa, shi yasa Allah bai ce nau'i kaza ba. Ya dangana ga irin nau'in rashin lafiyar ka, kai ka sani, likita ya shina, ka je ya baka shawara, in za ka yi azumi za ka yi, in ba za ka yi ba. Kada ka ce wannan likitan ya zai hana ni azumi, bayan gashi shi ya magana ko an magana akan falala da lada. Shi in kana da uzuri, ladan da falalan ma tana nan. Ku gane wani abu da zan ƙara muku: duk mutumin da wata larura ta shari'a ta hana shi yin azumi, to Allah yana rubuta masa ladan wannan azumin. Da wasu sahabbai ne ba samu damar zuwa yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, saboda ba su da lafiya ko ba su da kuɗi ko suna da larura.
Da aka fita sai suka yi ta kuka. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, "Inna fil Madinati la rijalan, inna fil Madinati la rijalan ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa sharikukum fil ajr, habasahumul maradu, wa fi riwayatin habasahumul uzru." Annabi alaihi salatu wassalam bayan an yi nisa sai ya ce, akwai wasu mutane mun baro su a Madina, duk wani tudu da kuka hau tare kuka hau da su, duk wani gangare da kuka tare kuka gangara da su. Abin da yasa ba mu gansu a nan ba, suna da rashin lafiya ko suna da uzuri. Ma'ana idan ka yi niyyar za ka yi abu, sai kuma larura ta sa don kala lafiyarka aka ce ka bari, to ka bari din shine yafi, kuma ladan Allah zai baka. Da haka matafiyi a halin tafiya, in ya shiga halin tafiya, shi ma duk da yake a tafiya an kasa maka kashi uku. Akwai wanda tafiyar ba wahala kuma ba nisa, jirgi za ka sauka awa 1 sauke ka a Lagos, ko a minti 45 sauke ka Abuja. To a nan an baka dama ko ka sha ko kuma ka yi azuminka, saboda tafiyar ba wahala a ciki. Akwai kuma tafiyar da za ka yi ta a mota. Ita ma motar ya dangana ga irinta, mai lafiya ce ko yar gajar-gajar ce. Kafin ka je Abuja duk abin da ka ci ta girgije maka shi a ciki. Ko irin wacce baka san da rami da tudu da kwari ba, baka san ma me ake ciki, wataƙila ma kana bacci direba zai ce an shigo Abuja alaji. To kaga irin wannan tafiyar kai zaka auna. Sannan mutum zai iya fara tafiyar ya ganta da sauƙi, sai ta juye ta koma mai wahala, to sai ya karya azumin. Sabanin kuma a ce baka ɗauko ba dama ka ɗau azumi da rana. Ma'ana mutum zai iya fara tafiya da azumi, sai kuma tafiyar yana ga da sauƙi sai ta juye ta koma wahala. Misali sai mota ta samu matsala, wanda kuma a gurin da akwai rana ana buƙatan a yi aiki. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa zahabal muftiruna al-yawma bil ajr, ya ce marasa azumi a lokacin tafiya saboda ayyukan da suka yi sun kwashi lada. Mun samu nawa kenan? Mun samu takwas. Na tara da na 10 shine wanda malamai suka faɗa, wanda ya samu kansa a larura ta rashin, wato yana buƙatar ruwa kowane lokaci ko kuma yana buƙatar abinci kowane lokaci. Ma'ana wanda yanayin jikinsa ba zai iya karɓa azumi ba kwata-kwata, wataƙila saboda rashin lafiya ko saboda haka Allah ya halicce shi, duk awa 1 ko awa 2 ko wasu mintuna ko wasu awanni yana buƙatar ya sha ruwa. Shi kuma wancan an sa masa wani magani da ake buƙata, misali duk wasu awanni na kusa-kusa ya dinga sha, wanda kuma za su iya haura watannin, wato lokutan azumin, ko ba a ga wata dabara da za a iya haɗe masa magunguna ko a wasu lokuta ba. To saboda wannan larura ta wanda yake buƙatar abinci akan lokaci da wanda yake buƙatar ruwa akan lokaci, wannan sun kira shi ju'u, wannan sun kira shi atshu, maradul ju da maradul atash, sai suka raba su. Wannan shi ya ba mu na nawa? Na tara da na 10. Na 11 da na 12 tsufa ne da kuma wani abu da suke kira farfadiya. Tsufa, in shekaru suka yi nisa. Anas dan Malik, Annabi alaihi salatu wasallam ya roƙa masa abu uku, ya ce Allah ka bashi tsawon rai, ka bashi kuɗi, kuma ka bashi 'ya'ya. Wato ukun nan in ba su haɗu ba akwai matsala. 'Ya'ya ba kuɗi matsala, kuɗi ba 'ya'ya matsala, kuma kuɗi da 'ya'ya ba tsawon rai matsala. Zaka Annabi alaihi salatu sai masa maganin abu uku. Wani ya samu 'ya'ya sai ya ce Allah ya ban kuɗi, wani ya samu kuɗi sai ya ce Allah ya ban 'ya'ya, wani kuma ya samu 'ya'ya da kuɗi sai ya ce Allah ya tsawaita ramu mu ga amfanin su. To sai Annabi alaihi salatu wasallam ya roƙa masa ukun. To sai da ya shekara 100 da wani abu Anas, hatta kai Anas baya iya azumi, sai dai idan an kai Ramadana sai ya tara miskinai guda 30, sai ya musu abinci, kowa ya ci filet guda. A baka ma an ce ciyarwa ana nufin ciyarwa ɗaya tak, ba sau uku ba. Ka ba mutum abincin rana ko na dare ko na safe sau ɗaya, to ka shine a bakacin wannan azumi naka da baka samu damar yi ba. To shi kuma farfadiya, an samu sahabbai da yawa da yake suna cin garuwa masu zafi, zai ga mutum ya faɗa awa 6, wani ya faɗa awa 3, wani awa 4, daga baya farfaɗo. Suna da irin wannan ciwon a cikin Larabawa da yawa. To Abdullahi dan Umar ma yana da wannan larurar. Wata ran sai kaga ya faɗi, ko yana karantawa ko yana tafiya ko yana magana sai ya faɗi, sai bayan awa 3 ko 4 sai ya farfaɗo. To da ya farfaɗo, in yana azumi sai ce a kawo masa abinci ya ci, a kawo masa ruwa ya sha, kuma baya rama azumin idan irin wannan larurar ta taso masa. To wannan su ne duk wani abu da za a auna akan abin da ya shafi sababbin abubuwa da suka zo mana a zamani a cikin fatoyin da malamai suka yi, duk akan wannan wato ainihin suka auna. To sai ɓangarori guda uku, su ne allura. Kwanan nan lajana ta manyan malamai da likitoci ta duniya da ke ƙasar Saudiya sun zauna sun kalli abubuwa guda shida sababbi da suka taso, Waɗanda ake yi kuma, shin za a iya yin su a cikin azumi ko ba za a yi ba? Ba da jini da ɗaukan jini. Za a iya ba da jini ko a ɗauki jini ga mutumin da yake azumi? Kaga wani an ɗiba fa dole a mayan masa. To an ɗiba an ga ka suma ko za ka faɗi ko ka fara jiri, kaga dole a mayan maka, watakila ma a ƙara maka wani ƙari a kai. To saboda haka sun ce shi ɗiban jini kala biyu ne: akwai jini na bada gudunmawa, akwai kuma jini wanda za a ɗan yi test haka wanda bai faɗi ba allura ba. Suka ce to ɗan kaɗan ɗin ba matsala, ko kana azumi za a iya ɗiba, amma mai yawan sai likita ya auna ya ga ba za ka ƙwaru ba in ka bayar. Shin da safe za ka bayar ko da yamma ko kusa da shan ruwa, dab da shan ruwa, yadda da an ga abu sai a yi maza a abin nan a karya da sauransu. To shi ma abin da suka bayani kenan. Sannan allura suka ce akwai ta jijiya, akwai kuma wacce ake yi, ku kuka san dai a inda ake allurorin. Amma suka ce akwai wata allura ana kiranta al'ibra al-mugazziya. Wato wasu suna wata dabara, akwai wasu allurori da suka fito yanzu, in aka yi maka ɗaya da asuba, wato har rana ta faɗi ba za ka ji kishirwa ko ka ji yunwa ba. Ya ga mutum yana ta aiki, yana ta aiki, kai kana azumi, kana bakinka na bushewa. Ashe wato wata dabara ce ake yi da wasu allurori waɗanda nau'in abin da kake buƙata na sinadarin energy na abinci da akwai a cikin wannan allurar. To malamai suka ce gaskiya wannan allurar a yi ta da rana bai dace ba, domin hikimar azumin ta tafi, darasin da Allah yake so ya koya maka azumin ma baka ɗauka ba, sannan kuma gwajin da Allah yake so ya maka na imani da tsoronsa da yake so ya gane kana ji, da kuma darasin da yake so ya koya maka na kasan halin da talakawa suke cikin, sun ce suna jin yunwa, kai ma ka daje yunwan nan. Duk wanda ya ce maka "Alhaji, ina jin yunwa," ka san me yake nufi. Kai yunwa taka ta ibada ce, shi kuma tasa ta larura ce. Sannan kuma za ka san wato halin da sauran 'yan uwanka suke ci waɗanda suke wani yanayi. Sannan kuma Allah ya gwada ka, don za ka iya shiga ɗaki ka ci abincinka, ka share bakinka, ka fito ka ce ana rana, ba mai ƙaryata ka tunda ba gani ba. Shi Allah yana son la'allakum tattaquna ɗin nan, Allah yana son ya mana gwaji ne akan nasa ne mu ko ba nasa ba ne mu. Ya hana ka yin abu kuma ya san ko a ɓoye ba za ka yi ba. To wannan gwajin imani ne Allah ya wa mutum. Saboda haka wannan allura ita ma tana ciki. Haka nan ƙarin ruwa, shi ma sun yi magana akan ƙara wa mutum ruwa yana azumi, cewa wannan shi ma gaskiya kamar ya kore ma'anar wato azumi. Idan aka ƙara mutum ruwa yana azumi, to shi ma wannan kamar wato baya azumin ne. Sannan sun magana akan inhaling wanda ake fesawa na baki ɗin nan na masu ciwon ashima ne ko, to shi sai wannan baya karya azumi, duk da burbusinsa zai iya wucewa ta makogwaro, amma sun ce hanyoyin iska yake budewa, saboda haka shi ma baya karya wato yanayin azumi. Sannan sun magana akan irin su abin da ya shafi wankin kunne ko ido da dai hanyoyin na manafis ɗin nan guda huɗu da mutum yake da su, da idanuwansa da kunnensa da hancinsa. Amma dai wanda aka fi lura da shi a azumi shine da abin da zai shiga hanci da duk abin da zai shiga baki. So irin su oxygen da za a sawa mutum yana azumi, suka ce inda har mutum ya kai halin da za a sa masa oxygen, to ya kamata ya haƙura da wato ainihin azumi din. To waɗannan su ne dai kamar wasu 'yan abubuwa da malamai suka duba, irin za a wa mutum operation yana azumi, ko kuma wasu magunguna da za a bashi ko a shafa masa, ko kuma irin aune-aune da za a zira mutum abu a cikin cikinsa yana azumi, shin wannan ya karya azumin ko bai karya ba? Duk waɗannan akwai fatawa a tibbiya da suka ware waɗannan abubuwan guda shida, suka yi magana a kai cewa in ana azumi a ainihin wato kiyaye su. So daga bayanan da kuma likitoci suka yi mana, ya nuna mana dai abin dole mutum yana buƙatar kafin azumi ya je asibiti, in ya san yana da ciwo a bashi shawarwari. Kada wani ya zo min fatawa ya ce yana da ulcer, an riga an bankaɗo ku, an tono ku. Dan ma mutum ka ji tausayinsa sai wani danna ƙirji, kar makalla, wallahi abin bai ba daɗi. Sai to yanzu ka gani ma na tono ku yanzu, da ka riƙe ƙirji sai in ce tafi asibiti. Malam, nan ne yake zafi, in ce je ka asibiti a karama kalla. Yauwa, ba za mu yi saurin ba da fatawa ba ga wanda ya zo da irin wannan larura sai mun jingino shi da asibiti. Kuma Allah sa asibitin abubuwan ba tsada, don wani yana ga in ya je asibitin kuma aka fara kawo miƙo, shi ma sai ya ji cewa ƙara kawai ya ambaliya ya azuminsa, ko me zai faru ya. Wani ga wasu abubuwa a cikin fito a wato abin nan za su fito a cikin tambayoyin da za a yi za su fito. Saboda muna Godiya ga waɗannan likitoci kuma professor akan wannan ibada da za mu shiga. Muna fata kuma don Allah a yi amfani da waɗannan shawarwari da suka bamu domin inganta lafiyarmu, domin kamar yadda aka faɗa wannan, wala tulqu bi aidikum ila tahlukati. Allah ce kakka ɗauki hannunka ka jefa cikin halaka. Yawa akwai sigari, an yi magana akan sigari. To da ya yi tambaya cewa to ita kamar masu shan sigari, in mutum ya sha sigari azuminsa yana nan ko ya kare? Wai hayaki kawai ya hambuɗa kawai, ba wani abu ba ne. Malamai suka ce ai yana da jisim, shi yasa in aka zaka ga ai yana taruwa har ya daskare, har ya zama kaza da sauran. Suka ce saboda haka wanda ya sha sigari azuminsa ya karye. Amma akwai abubuwa kuma guda shida da suka ce su ko ba sa karya azumi, su kuma ka kiyaye su. Na farko cikin abubuwan da ba sa karya azumi shine shakar turare. Idan mutum ya shaƙi turare, ko na fesawa ne, ko na abin nan ne na shafawa ne, ko kuma na hayaƙi ne, suka ce in dai ba sa shi kai hayaƙin yana shiga cikin hancinka ba, jin ƙanshin wannan baya karya azumi. Sannan na biyu, ɗanɗana abinci. Ɗanɗana abinci baya karya azumi, suka ce musamman ga mata da suke yin girki. Amma fa in an ɗanɗana, kada ku je ku ce malam ya ce a ɗanɗana kuma an ɗanɗana a haɗiye. To ba haka na ce ba. A ɗanɗana a yi me? A furzar. A ɗanɗana, yawwa, a ɗanɗana a furzar, domin kan harshe daban, ciki daban. Shi kuma abin da ke jin taste, in ka ɗora harshen ka zaka ji. Kamar yadda muke yin brush, sun ce yin brush da makilin baya karya azumi, amma da sharaɗin mutum ya kurkure bakinsa yadda ba zai bari abin haka. Ƙura kan hanya da waɗanda suke yin aiki, ƙura ta ko mutum yana sana'ar ƙasa, haƙan ƙasa, ko kuma yana yin niƙan gari, ko wani abu da ya shafi ƙura irin wannan. Haka nan ko misali mutum harshen abin nan ɗinsa ya bushe, ya wato ainihin kurkura ruwa a baki, ko kuma ya sa abin da akan leɓensa, wannan shi ma duka ainihin wato baya karya azumi. Ko mutum da zafi ya dinga yawan wanka. Amma akwai ganganci da wasu ke ɗaukan ƙanƙara sa a cikin hularsu, don wannan an taɓa samun mutuwa da yawa a yankin Maiduguri. Sai mutum ya dandaka ƙanƙara, sai ya saka ta a leda, sai ya ɗora aka, sai ya sa hularsa a kai. To wannan gaskiya da yawa an samu larura sosai, domin kaga kwakwalwarka kusa da kankara akwai matsala, ka gani? To ƙara dai a ce mutum ya wanka ɗin, ya dinga ɗan samun relief, wannan an yarda mutum ya wanka. Sannan waɗanda suke da sana'o'in da suke da wahala sosai, kamar waɗanda suke haƙar mine ko kuma waɗanda suke fasa dutse, su kuma azumi ya zo irin waɗannan, malamai sun yi magana guda biyu. In ba su da wata hanya da za su ci abinci sai wannan hanyar kaɗai, ko ba su tanadi sun yi ajiya don watan Ramadana ba, ko ba za su iya haɗa wannan fasa dutsen da yin azumi ba, malamai suka ce su aje azumin domin su ceto rayuwarsu da ta iyalansu. Su aje azumin, lokacin da suka samu sauƙi sai su yi, ba su samu ba sai su ciyarwa. Kaga kenan addinin Allah akwai sauƙi a ciki. To muna fata Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.